Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara 1439, daidai da 17 ga watan Mayu shekarar miladiya ta 2000. Karatun littafin Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad, wallafar al-Imam al-Muhaddith al-Mufassir al-Faqih Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr az-Zur'i al-Dimashqi, wanda aka sani da suna ayi tabrir. Ai kenan ya ma dace ya sha giya, saboda idan ya sha za ta sa shi ya dinga yin wani alherin da bai ma yi niyya ba. Ko mun gani? Da haka sai aka ce kar a dinga ce mata alkarmu din, kar ma a ce mata, balantana har abin ya kai ga wani cewa idan ya sha giya tunda zai alheri to babu laifi yana iya sha. A taƙaice dai an hana, makruhi ne, babu. Haka idan mutum ya ce mutane sun lalace, wa fasada zamanu, zamani ya lalace, wani hau da makamantan wannan. Duk wannan yana nuna munanan kalmomi ne wanda bai kamata mutum yana faɗan su ba. Yana nuna al'umma ta lalace gaba ɗaya, al'umma ba ta san abin da take yi, al'umma kaza. Aka ce idan ya faɗa hakan da manufar wato abin nan kore alkhairi ga al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da manufar nuna cewa babu wani sauran alheri a cikinta. Amma idan yana bayani ne akan wani wada'i wanda yake na haƙiƙa a wani mahalli na bayanin haƙiƙanin abu, to babu laifi akan wannan. Kuma in ya zama a daidai lokacin haka abin yake. Amma ya zama mutum ne ya faɗa da nufin ai kowa bai iya ba sai shi, ai kowa bai da imani sai shi, kowa ya lalace bai da gaskiya, kowa baya bin Allah sai shi, da wannan manufar mutum yake faɗa haka, to shine wannan hukuncin ke ɗaukar haka, kamar yadda al-Imam Muslim ya bayyana a cikin sharhin Minhaj nashi. Wani ha an yuqala ma sha Allah wa sha'a fulan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ila yau ya hana a dinga cewa ma sha Allah, abin da Allah ya so, wa sha'a fulan, kuma wane ma ya so. Annabi ya hana a faɗa haka. Bal yuqalu ma sha Allah thumma sha'a fulan. Sai dai ayi adafi da thumma wanda take nuni akan ainihin at-tartib wa tarahi. Kada ayi adafi da wawu wanda yake nuna mujarradul ataf. Wawu ita ce ummul babi a cikin huruful ataf. Idan ta zo tana nuni zuwa ga mujarradul atafi, ba ta nuni zuwa ga wani ya rigayi wani a cikin masu musharaka. Aka ce ja'a Zaidu wa Amru, bai nufin Amru ko Zaidu ɗayansu ya riga ɗayan zuwa ko ɗaya ya ta'akuri a kan. Abin da yake nuni kawai shine cewa sun yi tarayya a wajen aikata wannan aiki, sun aikata aiki iri guda. To idan ka ce ma sha Allah wa sha'a fulan, sai ya bayi zuwa ga Allah da wannan mutumin sun yi tarayya a wajen aikata aiki. Kaga ko wannan muguwar magana ce a ma'anance, ko da mai faɗan haka ba ita yake nufi. Da haka sai aka kore, aka ce ka a faɗa. Amma aka ce sha Allah thumma sha'a fulan, to akwai tartibi, akwai tarahi, cewa sai da Allah ya ga dama, a cikin ganin dama Allah, Allah ya kaddara kuma wane ya ga dama, sai da haka sai wannan ya zo a ƙasa da na Allah, shine ma sha Allah thumma sha'a fulan. Malam ya ce fa qala lahu rajul, bal yuqalu ma sha Allah thumma sha'a fulan. Fa qala lahu rajul ma sha Allah wa shi'ta, abin da Allah ya so kuma kai manzon Allah ka so. Fa qala, sai manzon Allah ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu nan kana so ne ka sanya ni na zama kishiyan Allah? Kul ma sha Allah wahda, ka ce abin da Allah ya so shi kadai, ka ɗayanta Allah da tauhidin shi gabaki ɗaya. Al-Imam Ahmad ya fitar da wannan riwaya a cikin Musnad da isnadi tabbatacce daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Haka al-Imam Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa da isnadi sahihi ta riwayar At-Tufail ibn Sakhbara. Haka Ahmad ma ya fitar da wannan riwaya a wani waje can da magana ce tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sai malam ya ce wa fi ma'ana hadha laula fulan wa fulan, laula Allah wa fulan. A cikin ma'ana irin wannan hanin, idan mutum ya ce da ba dan Allah da wani ba da kaza ya faru, ba dan Allah da wani ba da an yi mini kaza, da an ci mutunci na, ko da yanzu ba ni da kaza, wannan shi ma an hana. Lama kana kaza, ba dan Allah da wani ba da kaza ya faru. Malam ya ce bal huwa aqbahu wa ankar, wannan ya fi muni, ya fi abin kyama.
Wa kadhalika, haka nan kuma ana billahi wa bi fulan, ina dogara da Allah ne da wani. Wa a'udhu billahi wa bi fulan, ina neman tsarin Allah da kuma tsarin wani. Wa ana fi hasbillahi wa hasbi fulan, ina cikin alfarman Allah da alfarman wani. Wa ana muttakilun ala Allah wa ala fulan, na dogara ga Allah kuma na dogara ga wani. Fa qailu hadha, mai faɗan duk ire-iren waɗannan kalmomi, qad ja'ala fulanan niddan lillahi azza wa jalla, ya sanya wannan wanan ne ya zama kishiya ga Allah subhanahu wataala. Kowaye wannan wanan ba a gwama shi da Allah a cikin adafi irin wannan. Allah ka tsare. Wa minha an yuqala mutirna bi naw'i kaza wa kaza. Daga cikin kalmomin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya hana a faɗa, waɗanda ya kyamatar da musulmi daga faɗin su, akwai cewa mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an mana ruwa saboda faɗuwar tauraro kaza ko kaza. Nau a wurin Larabawa al'adarsu shine suqutul najm, faɗuwar tauraro. Suna da aƙidu nasu na maguzawa a jahiliya cewa idan suka je gun allolinsu waɗannan gumaka su Lata da Uzza da Manata da wacece, idan suka je suka roƙe su suna son ruwa, wannan allanniyar sai ta faɗar da wani tauraro, sanadiyar faɗuwan shi ne ruwan sama ke zuba. To sukan lissafa su ce yau tauraro kaza, Zahara ko kaza ko kaza ita ce ta faɗo sai ruwa ya faɗo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana faɗan wannan kalma, muguwar kalma ce, saboda danganta aikin Allah na zubar da ruwan sama zuwa ga wata halitta wanda ita ce tauraro. Kamar yadda Imam Shafi ya ƙara bayani a cikin littafin shi Al-Umm, ya ce Larabawa a jahiliya suna aikata wannan aiki, kuma kafirci ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani da shi, kafirci na lafazi. Don haka ya ce a bar faɗa. A asalin hadithin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Muslim ta riwayar sahabi Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu. Wa minha an yahlifa bi ghayri Allah. Daga cikin abin da aka hana shine mutum ya rantse da wani Allah, ya rantse da abin da ba Allah ba, ce ya rantse da baban shi, ko ya rantse da sarkin garinsu, ko ya rantse da darajar mahaifiyarsa, ko ya rantse da kaza da kaza, ga sunan rantse-rantse iri daban-daban. Waɗannan an hana. Kuma yadda manzo Allah yake cewa man kana halifan falyahlif billah. Sahha anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Wanda ya rantsuwa da wani abu ba Allah ba to yayi shirka. Rantsuwa iri uku ce kamar yadda Ibn Taymiyyah yake bayyanawa a cikin littafin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 27, yake cewa akwai ma laysa min aymanil Islam, rantsuwar da ba ta musulmai ba irin ta jahiliya, a ce wallati wal Uzza wa kaza wa kaza yadda suke a jahiliya, rantsewa da waɗannan allolin nasu, rantsewa da wasu gine-gine ko da wasu mutane ko da lokuta da makamantansu, waɗannan haramun ne kai tsaye, maguzanci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wata riwaya, wanda duk ya rantse da Lata to ya sake kalmar shahada. Haka Imam Abu Dawud ya fitar da isnadi sahihi. Shine mai sharhi yake cewa saboda kada mutum ya tabbata a cikin wancan ƙarshen abin da ya faɗa ɗin nan maguzanci shirka ce, da zai mutu haka ta yi ba musulunci ya mutu ba kenan. Isa sai aka ce to ya jaddada kalmar shahadarsa, wanda da ya rantse da wani abu wanda ba Allah ba. Na ɗaya ke. Na biyu sai kuma rantsuwa da aka sani a musulunci, rantsewa da Allah subhanahu wataala da kuma sunayensa da siffofinsa. Mutum ya ce na rantse da Allah, na rantse da Ar-Rahman, na rantse da Suratul Kahfi, na rantse da Yasin. Waɗannan maganganun Allah ne, siffofinsa ne, za ka iya rantsewa da su. Wannan shine asalin rantsuwa. Waccan ta farkon, idan mutum ya rantse da abin da ba a rantsewa da shi, to malaman fiqh suka ce rantsuwa bata ma kullu ba, bata kullu ba, bata zama fa ma aqattumul walakin ma aqattumul aymana, bata zama ba. Ina fata mun gane wannan, ba a akkada ta ba, a kullu rantsuwa ba. Dan haka idan mutum ya samu halaf ya kasa cika rantsuwa, babu kafara a kansa, sai dai tuba ta wancan laifin da yayi. Ta biyun can ko ita ce idan dai ka yi ta da gaske, ka bi ka'idan wahfazu aymanakum, kar ka dinga yawan rantsuwar tukunna koda ta gaskiya ce, kamar yadda za mu zo mu ji a nan gaba.
Ba a san ka dinga yawaita rantsuwa ko da akan gaskiya ne, musamman akan kasuwanci ko akan labari kawai haka, wanda ba a buƙatar sai ka kulle shi da wata rantsuwa ta musamman. Idan ka yawaita rantsuwa, wannan shi ma bai daga cikin al'adun musulmi. Ina fata mun gano. To idan kai wannan rantsuwa take kullalliya da sunan Allah, ita ce ake yi wa kafara. Idan kai hana, idan ka warware ta baka aikata ta, ita ce ake wa kafara. Sannan sai rantsuwa ta uku, ita ce rantsuwa wadda ake yin ta ta hanyar kulla ta da wani abu na sharadi. Sai ne suke ce mishi alhilfu bin nazar, rantsuwa da alwashi. Mutum ya ce in yayi kaza to matar shi ta saku, in yayi kaza to zai sadaka da dubu kaza, in yayi kaza to ya yanta bawa kaza. To waɗannan akwai wanda suka halasta a cikinsu, akwai wanda ba su halasta ba. Wanda suka halasta shine zaka iya da abin da ka mallaka, inda ke ta ma asali makruhiya ce ka alakanta ta da bakanci ko alwashi ko saki ko yantawa. Amma an kai idan ka mallaka to babu laifi. Amma misali yanzu wanda bai da bawa, in ya alakanta rantsuwarsa da yanta bawa, to yayi shirme. Wanda bai da mata, in ya alakanta rantsuwar shi da saki, yayi shirme. Da ka baka alakanta ta da abin da baka da shi. Ina fata mun gane wannan. Kuma wannan idan ka warware rantsuwar, to dole wannan abin ya lazimce ka. Nau'i na rantsuwa na gaba wanda ake ce ma al-yaminul ghamus, shi ce rantsuwa akan ƙarya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tana dirmusa mai yin ta a cikin wuta. Allah ka tsare. Ibnu Mas'ud, al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani ya fitar da riwaya a cikin musannaf ɗinsa da isnadi sahihi cewa Ibnu Mas'ud yana cewa li an ahlifa kadhiba, in yi rantsuwa akan ƙarya, ya ce ahwanu alayya ko ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghayrillah. Ka duba ka ga munin rantsuwa akan ƙarya, wanda ke cewa al-yaminul ghamus, amma sai yake cewa da yayi rantsuwa akan ƙarya da yayi da ba Allah ba, ma'ana da yayi shirka a cikin rantsuwarsa da kuma yayi ƙarya a cikin rantsuwarsa. Da kaga ƙarya tana ƙasa da shirka a wajen muni ko shi sa sai yake cewa ya fi mai sauƙi li an ahlifa kadiban ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghairi Allah. Haka Abdurrazzaq As-San'ani ya fitar a cikin ainihin wato musannaf ɗinsa. Sai mas'ala game da rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suka yi saɓani akan ta. Al-Imam Malik da Shafi'i da Abu Hanifa suka tafi akan cewa baya halasta a rantse da manzon Allah.